Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji jirgin ruwan soji ɗauke da kayan agaji da za a kai Gaza na kan hanyar tekun Mediterranean. Shugaba Biden da Trump sun zargi juna da zama barazana ga demokuraɗiyyar Amurka. A Najeriya kuwa, gwamnatin jihar Sokoto ta yi ƙarin haske kan ayyukan sabuwar rundunar 'yan sa kai da ta ƙaddamar a jiya.
Shi yaƙin nan ɗan zamba ne. To babban abu shine su ba mu bayanan sirri, tunda local government ɗinsu ne, sannan kuma gundumar su ne, sun san wajen nan fiye yawanci da jami'an tsaro.
Su kuwa masu sharhi kan sha'anin tsaro na ganin ya kamata gwamnatin Najeriya ta san ta inda 'yan ta'adda ke samun makamai.
Ba yadda za a yi a ce mu ko allura kila ba mu kerawa a ƙasar nan, amma ka ga manyan makamai irin su AK-47, 49, rocket launcher, a ce waɗannan 'yan ta'addan na daji sun mallake su. To ka ga ma'ana da kuma waɗanda suke kawo musu.
Muna kuma ɗauke da hira da gwamnan jihar Kaduna kan batun sace ɗalibai da aka yi a jihar. Amma za mu fara da labaran duniya. Sunana Badriya Tijjani Kalarawi. Shugaba Joe Biden da abokin hamayyarsa na Republican Donald Trump sun zargi juna da zama babbar barazana ga demokuraɗiyyar Amurka a yaƙin neman zaɓe mai tsauri na jihar Georgia. A gangamin da ya yi a garin Rome, Mr. Trump ya zargi gwamnatin Biden da maida gwamnatin wato gwamnatinsa makamin yaƙi da shi, inda ya misali da zarge-zargen da ake masa, ya kuma soki matakin Biden kan bakin haure.
Every day Joe Biden is deliberately releasing gang members and military age men.
Ya ce a kullum da gangan Joe Biden ke wato ke baiwa dubban 'yan ƙungiyoyin ɓata gari dama yake saka su, waɗanda an san barazana ce ga ƙasar mu. Shi kuwa Mr. Biden, a jawabin da ya a kusa da Atlanta, ya ce ƙuri'ar watan Nuwamba ita ce raba gardama. Rundunar sojan Amurka ta ce jirgin ruwa na dakon kaya ɗauke da kayan agaji da za a kai Gaza na kan hanyar tekun Mediterranean. Jirgin irinsa na farko na kuma ɗauke da kayan aikin da za a haɗa gada a cikin ruwa wadda za a sauke kayan da yake ɗauke da su. A ɓangare guda kuma, wani jirgin ruwan Sifaniya shi ma ɗauke da tan 200,000 na kayan abinci zai taso daga tashar ruwa ta Cyprus. Ƙungiyoyin agaji dai sun yi gargaɗin cewa Falasɗinawa na fama da matsananciyar yunwa sakamakon yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas da ake cikin wata na biyar da barkewarsa. Dubban Isra'ilawa a birnin Tel Aviv sun buƙaci a gaggauta sakin waɗanda Hamas ta yi garkuwa da su, da buƙatar Firaminista Benjamin Netanyahu ya murabus. 'Yan sanda dai sun kama mutane 16 tare kuma da amfani da feshin ruwa domin tarwatsa masu zanga-zangar. Tun da fari dai cibiyar bayar da sirri ta Mossad ta ce masu shiga tsakani na ta tuntuɓa kan yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma sakin waɗanda aka yi garkuwa da su, to amma kuma babu alamun an cimma nasara. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Bayanai sun fito kan ziyarar da tsohon Firaministan Birtaniya Boris Johnson ya kai Venezuela a watan jiya domin gana da shugaba Nicolas Maduro. Mai magana da yawun Mr. Johnson ya shaida BBC cewa ya kamata Venezuela ta rungumi har wato hanyar wato diplomasiya wajen warware rikici kan mallakar wani yanki da makwabtanta.
When Boris Johnson was Foreign Secretary in 2017, he accused Nicolas Maduro of behaving like the dictator.
Wakilar BBC ta ce amma a lokacin da Boris Johnson yake Firaminista a shekarar 2017, ya kira Nicolas Maduro da yana salon mulkin danniya irin na zamanin mulkin shaidanu. Ofishin harkokin waje a London ya ce ba gwamnatin Birtaniya ce ta ɗauki nauyin balaguran ba, to amma Mr. Boris ya sanar da sakataren harkokin waje David Cameron kafin ya yi wannan tafiya. Papa Roma Francis ya ce ya kamata Ukraine ta yi amfani da abin da ya kira kwarin gwiwar daga white flag tare kuma da sasantawa domin kawo ƙarshen yaƙi da Rasha. A hira da kafar yaɗa labaran Switzerland da aka naɗa a watan jiya, Papa Roman ya ce idan ka lura an cika da yaƙi, abu mai sauƙi shine ka gaggauta sasantawa.
Ma credo che è più forte quello che vede la situazione.
Ya ce ina ganin mai ƙarfi a ciki shine wanda ya duba halin da ake ciki da kuma jama'arsa. Ka yi amfani da damar tunda akwai wato ƙasashe da dama kamar Turkiya waɗanda za su iya shigewa gaba akan hakan. Papa Roman dai ya ce ya yi amfani da kalmar white flag a bayaninsa saboda ita ke wakiltar miƙa wuya na dakatar da zub da jini. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma da Yanzu kuma sai rahotanni da za mu faro daga Amurka. Shugaba Biden da abokin hamayyarsa Donald Trump na jam'iyyar Republican sun caccaki juna a ci gaba da yaƙin neman zaɓen su. 'Yan takarar biyu da dukkaninsu da ke neman wa'adi na biyu a zaɓen Amurka sun zargi juna da zama barazana ga demokuraɗiyya a gangamin yaƙin neman zaɓe a jihar Georgia. Ga rahoton Awal Ahmad Janyau.
A gangamin yaƙin neman zaɓensa a Georgia, ɗaya daga cikin jihohi masu muhimmanci a zaɓen Amurka, Shugaba Biden ya caccaki abokin hamayyarsa, inda ya ce a Nuwamba ne za a tabbatar da 'yanci, tare da danganta Donald Trump a matsayin mai kama karya.
Our freedoms are literally on the ballot this November. Donald Trump and the MAGA Republicans are trying to
Ya ce 'yanci zai kasance ne a ƙuri'a a Nuwamba domin Donald Trump da Republican na ƙoƙarin ƙwace 'yancin Amurkawa, amma kuma ba za mu taɓa yadda ba.
We're not going to let them take them away.
A nashi ɓangaren, Donald Trump ya kira Biden a matsayin barazana ga demokuraɗiyya, wanda ya ce yana amfani da gwamnati a matsayin makamin siyasa, wato saboda tuhume-tuhumen da yake fuskanta.
He's a threat to democracy. I will tell you, he's a threat to democracy. Weaponized
Ya ce barazana ne ga demokuraɗiyya, zan faɗa muku haka, ya mayar da gwamnati makami da FBI. Barazana ne ga demokuraɗiyya saboda dalilai da dama, na farko, bai cancanta ba.
Also, number one, he's grossly incompetent.
Shugaba Biden da Mr. Trump dukkaninsu dai na dab da lashe tikitin takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyarsu. Zuwa yanzu Trump na da ƙuri'un wakilai 1,076, wato 139 ya rage ya lashe zaɓen fidda gwani na jam'iyyar Republican. Biden kuma na da 1,859 a Democrat, wato 109 ya rage masa. Dukkanin 'yan takarar za su iya cike giɓin a zaɓen fitar da gwani a wasu jihohin Amurka ranar Talata, ciki har da Georgia.
Rahoton da Awal Ahmad Janyau ya haɗa mana kenan. To sai kuma Najeriya. Gwamnatin jihar Sokoto ta faɗi matakan da ta bi wajen kafa rundunar tsaro a jihar, wadda ta ƙaddamar da aka yi wa taken da ɗan gari akan ceci gari. An dai ɗauki matasa 2,600 daga yankunan ƙananan hukumomi 13 na jihar domin su taimakawa jami'an tsaro wajen samar da tsaro a yankunan da ake fama da matsalar. Hakan dai na zuwa ne kuma kwana guda bayan da aka sace wasu yara 15 'yan makarantar allo waɗanda suke shekarun su ya suka kama daga 8 zuwa 15 a yankin ƙaramar hukumar Gada. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya tattauna da Kanar Ahmad Wato Abdul Usman mai murabus, mai ba gwamnan jihar Sokoton shawara kan harkokin tsaro kuma shugaban sabuwar rundunar tsaron.
Da yake ka san abu ne wanda yake ba za mu iya yin shi kai tsaye ba, saboda matsalar da muke samu na masu satan bayanan nan. Domin tsaya mun bi dokoki dokoki tun daga ƙaramar hukuma har zuwa masu sarauta da malamai da kuma duk wasu dai wanda muka san za su taimaka, mu zakulo su, kuma mun zakulo su, mun duka gabaki daidai mun zakulo 200 ne ga local government guda 13, wanda yake ba mu 2,600.
To kenan a iya cewa kun yi ƙoƙarin kaucewa ɗaukar bara gurbi ko kuma yin kitso da kwarkwata?
Ka san abu duka ɗan adam ba wanda ya san fuskansa, wanda ya san cikinsa sai Allah ne halicce mu. Amma ga dukkan misalai mun zaɓo fiye da haka saboda mun san za mu tarar da irin wannan matsala. To kuma a hakan nan ina kyautata zaton duk wanda muke ganin gurɓatattu ne, in ma da su ne, tunda doka ba ta yanke ba, amma dai akwai abubuwan da muka shiga wanda yake kuma sun nuna mana cewa ko sun tsorata da ba za su iya ba, ko kuma ba su da niyya, ko kuma su gurɓatattu ne. Misali, lokacin da muka fara wannan aiki mun ƙoƙarin mu an shawayansu saboda mu natsu mu abin da ya kamata. To wasu da suka ji haka duk sai suka fara gudu suna tsallakawa ta katanga. To kaga ga dukkan alamu ka gani akwai rashin gaskiya a nan. Daga ƙarshe mun samu abin da muke so, 2,600.
To wane aiki takamaimai aka ɗauke su su gudanar?
Shi yaƙin nan ɗan zamba ne. To babban abun shine su ba mu bayanan sirri tunda local government ɗinsu ne, sannan kuma gundumar su ne, sun san wajen nan fiye yawanci da jami'an tsaro. Mun samu karuwar haka ko lokacin da muke training, wani lokaci akan zuwa ɗauke su a je a yi kuma ana cin nasara.
To wane shiri aka yi don ganin sun gudanar da ayyukansu yadda ya kamata?
Alhamdulillah, za a ɗauke duk wasu damuwarsu inda ya kama kaman biyan su salari, sannan kuma da duk abun da suke buƙata, bi izinin ta'ala gwamnati ta shirya kuma ana kan yin hakan bi iznillah.
Kanar Ahmad Abdul Usman kenan, wato mai murabus, mai ba gwamnan jihar Sokoto shawara kan harkar tsaro kuma shugaban sabuwar rundunar tsaro ta jihar Sokoto. To har yanzu dai muna kan batun matsalar tsaron ne a arewacin Najeriya, inda gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya shaida BBC cewa akalla yara 28 ne suka tsere daga cikin yara kusan 300 da 'yan bindiga suka sace daga wata makarantar sakandare da firamare a garin Kuriga na yankin karamar hukumar Chikun. Kuma rundunar sojan Najeriya ce ke jagorantar ƙoƙarin da ake na nemo yaran da aka sacen. A hirar da ya yi da Yusuf Tijjani, ya fara ne da bayyana yadda ya ji da aukuwar wannan lamari.
To, kamar yadda ka sani, na fusata, kuma a matsayina na gwamna na san cewa babban haƙƙin gwamnati shine kare dukiyar al'umma da kuma rayukansu. Shi yasa da abin ya auku cikin gaggawa na tashi na je Kuriga, kuma al'umman Kuriga sun karɓe ni hannu biyu domin sun nuna farin cikinsu ga yadda na zo na tattauna da su, kuma sun samu natsuwa domin sun san cewa gwamnatin gwamnati ne wanda ta tsaya ta ga cewa ta kare martaban talakawa da kuma al'ummar mu gabaki ɗaya.
Kana da ƙwarin gwiwar cewa waɗannan yara za su dawo gida kamar yadda ka ambata ma iyayensu?
Insha Allah, kamar yadda ka sani, sama da 27 sun dawo, kuma ɗaya ma ya sake dawowa. Hanyoyin da muke bi ba zan iya faɗi a wannan wuri ba. Muna yi ne don shi harkan tsaro ba harka ne na siyasa ba. Ba mu so mu mai da shi siyasa domin abu ne wanda ya ƙunshi ya kuma shafi rayukan 'ya'yanmu da kuma yara ƙanana.
An ambato ka kana cewa akwai yunkuri da kake na tabbatar da an samu ingantaccen tsaro a wannan gari na Kuriga, har ma da batun gina musu ofishin 'yan sanda. 'Yan sanda.
Eh to, na magana shugaban 'yan sanda na ƙasa, abin takaici ma babu ko da ofishin 'yan sanda a wannan ƙauye. Kuma kamar yadda ka sani, kundin tsarin mulkin ƙasar nan, kai a matsayinka na gwamna ba za ka ma iya gina wurin 'yan sanda ba sai ka samu dama daga wurin shugaban 'yan sanda na ƙasa, kuma ya amince in je in gina. Na ɗaya kenan. Na biyu, na kira shugaban sojoji na ƙasa, shi ma na mishi magana, Janar Lagbaja, wato sojojin ƙasa. Na ga mishi cewa ya kamata su zo su kawo rundunan sojoji a wannan wuri, tun daga abin da ya kama wannan hanya ta Birnin Gwari har zuwa Burku zuwa Kuriga babu sojoji a wurin nan. Shi ma ya amince za a saka. To duk wani abubuwa wani abu ne wanda a matsayin mu na gwamnoni sai mun nemi izini saboda kundin tsarin mulkin ƙasar nan.
Kana cikin waɗanda ke gaba-gaba na neman a kafa 'yan sandan jihohi tun a lokacin kana sanata. Kana da ƙwarin gwiwa cewa idan aka yi wannan 'yan sandan jihohi, su gwamnonin jihohin nan takwarorinka za ku iya riƙe su har kuma a samar da tsaron da ake so ga al'umma?
To a duk ƙasashen duniya da ci gaba akwai 'yan sandan jihohi. Waɗansu ne suka jahilci abin da ake kira 'yan sandan jihohi. Shi yasa lokacin da ke majalisar dattawa ni ne gaba-gaba. In ana maganar tsaro, sojojin da muke magana dukkansu guda nawa ne a ƙasar Najeriya gaba ɗaya? Jami'an tsaron guda nawa ne? Idan ma ana maganar wani abu ne na kashe kuɗi, to za a iya makaranta ne ba tsaro? Za a iya aikin gona ne ba tsaro? Za a iya kasuwanci ne ba tsaro? To ni ina ganin tsaro ba kamata a tsaya ana mishi siyasa ba. Mu ji tsoron Allah, mu tsaya mu abin da kamata mu kare al'ummarmu da dukiyarsu.
Sanata Uba Sani kenan, gwamnan jihar Kaduna. To matsalar 'yan bindiga da yana ci gaba da zama wani karfan kafa a yankin arewa maso yammacin Najeriya da sauran wasu wurare na ƙasar. Duk da ƙoƙarin da gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi suke bayar da tabbacin suna yi domin magance wannan matsala. Masana harkar tsaro dai suna ganin matsalar 'yan bindigar ta ƙici ta cinyewa ne saboda mayar da ƙarfi wuri guda da aka yi wajen yakar ta, kuma aka yi biris da sauran wasu muhimman ɓangarori da ke iza wutar ta. Manir Sani Fura Girke wani ɗan jarida ne mai binciken kwakwaf kan sha'anin tsaro a Najeriya, yana cikin masu wannan tsokaci, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Satan mutane da dabbobi, wanda kusan yanzu shine yake tashe idan ka cire Boko Haram. Wannan abu ma iya cewa zama mana ƙarfen ƙafa.
To ya kake ganin gudanar yaƙi da wannan matsala ta tsaro?
Ma iya cewa abubuwan sun fara canzawa tunda gwamnatin tarayya tana iya bakin nata.
Sannan jihohi yanzu abin da suka ɗauka, za mu iya cewa wannan shine ɗan ba na kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro. Musamman jihar Katsina, kaga sun yi irin waɗannan masu tsaron gari, sannan ga Zamfara ita ma ta zo ta yi waɗanda za su taimaka ƙwarai da gaske. An ce da ɗan gari akan ci gari. Idan aka samu waɗannan mutanen garuruwan, su suka san sirrin waɗannan mutanen, su suka san maɓoyarsu, su suka san ƙauyukansu ko kuma burtuloli da suke bi, za su taimaka ma jami'an tsaro na farko da bayanan sirri, za su taimaka musu wajen shiga waɗannan dazukan duk da suna da sarƙaƙiya.
To amma duk da wannan ƙoƙari da kake bayanin ana yi, har yanzu matsalar ta ƙi ci ta ƙi cinyewa.
Gaskiya ne, ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, saboda kusan wannan harkar ta satar dabbobi da mutane za ka iya cewa kashi ɗaya ne kawai yake daji, amma wajen kashi 8 suna cikin gari da su muke rayuwa, wanda kusan mutane hankalinsu bai kawowa a kan gurin.
Kana nufin 'yan informa kenan?
A ba su kaɗai ba, dole ne ka san wane ne suke tallafa mu wannan harkar banditrin, su wane ne ma suke ɗaukar nauyinta. Misali, dillalan miyagun makamai babu wanda ya ƙarfin su. Ba yadda za a yi a ce mu ko allura ƙila ba mu ƙerawa a ƙasar nan, amma ka ga manyan makamai irin su AK-47, 49, irin su RPG, rocket launcher, duk ga su nan abubuwa a ce waɗannan 'yan ta'addan na daji sun mallake su. To ka ga ma'ana da kwai waɗanda suke kawo musu, kamar irin dillalan shanu waɗanda idan an sati waɗannan dabbobin su ne suke siyar da su a wasu kasuwanni. Sannan akwai masu kai musu man fetur. Bai yiwu a ce a cikin daji mashin 150, 300, 500, 600 mashin. Misali ka ce daga ɗaya daga cikin dazukan jihar Zamfara, ka ce kamar Mun Haye da ke ƙaramar hukumar Tsafe, a ce mutum ya tashi akan mashin ya kama hanya ya je har Naija. Ai ba ruwa ake samu mashinan ba, mai ake samu su, ya ake suke samun wannan man? Sannan da kwai masu kai musu abinci. Misali, mutanen da ake yin garkuwa da su za su zo su baka bayani ba abin da suka rasa. To ya ake suke samun abinci? Sannan masu kai musu mashina dole a san su wane ne. Sannan uwa uba ita ce ƙwaya. Waɗannan 'yan ta'adda ɗin da yawan su da za su yi kwana 3 ko 2 wani bai sha wannan ƙwaya ba ko a yi masa allura fenta, da wahala ya rayu. Ita ce za su hau su rinƙa tafiya zuwa waɗannan jihohin ko dazuka ba su gaji ba. Babu nau'in ƙwayoyin da babu a waɗannan dazukan nan, shi yasa mutum zai yi duk abin da ya ga dama tun da ba a cikin hayyacin shi yake ba.
To me kake ganin ya kamata a yi?
To abin da ya kamata a yi, ƙalubale ne ga gwamnati, dole waɗannan shika-shikan waɗanda muke tare da su a waje, gwamnati ta sanya idanu ta fara yaƙar su. Idan ta yaƙe su, wanda yake cikin daji wallahi ba abin da zai iya yi, dole ya sududa miƙa wuya.
Manar Sani Fura Girke kenan, wani ɗan jarida mai binciken ƙwaƙwaf kan sha'anin tsaro a Najeriya. To da haka agogo ya kama ƙarfe 7 ne saura minti 13 a Najeriya da Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin kun ji jirgin dakon kaya ɗauke da kayan agaji ya taso daga Amurka ya keta tekun Mediterranean domin kai agaji ga Gaza. To yanzu kuma sai filinmu na labarin hikaya ta, inda a yau za mu kawo muku labarin cizon yatsa wanda Aisha Adam, mazauniyar Kadawa layin Masjidul Qur'an bayan sabuwar tasha Rijiyar Zaki da ke birnin Kano ta rubuta, kuma Nabeela Mukhtar Uba ce ta karanta.
Tsananin duhun da ya ƙara mamaye ɗakin da nake ciki fiye da da ne ya sanya na san dare ya tsala. Azabar galabaitar da na yi kuwa gami da tsoro da fargaba suka sanya bana bambance tsakanin gabas da yamma, sama ko kuma ƙasa. Duniyar kanta ji nake kamar ta sha bamban da wadda na saba rayuwa a cikinta. Ko da yake hakan ne ma, tabbas wannan duniyar da nake cikinta yanzu ba irin tawa ba ce, duniyar da na yi wa ƙyale-ƙyalen hangen dala ne. A yanzu kuma na gane ba shiga birni ba ne. Cikin wani yanayi mai kama da gushewar hankali, na ci gaba da wanzuwa a wannan guri mai matuƙar duhu da kuma razani. Bayan shuɗewar dogon lokaci, na ji an buɗe ƙofar ɗakin da nake ciki. An buɗe.
Ta ne sosai ta yadda haske ya ratso cikin ɗakin. Cikin hanzari na rumtse idanuwana saboda jin hasken na barazana ga idanuwana. Wasu ƙatti biyu ne suka nufo ni, suka saka wani ƙyalle suka rufe mini idona, suka ɗaure mini ƙafafuwana da hannayena. Tamkar mushen dabba suka shiga jana a ƙasa. Suka fita da ni suka sanya ni a cikin wani abu da nake kyautata zaton mota ce. Ba zan iya ƙayyade adadin lokacin da muka shafe muna tafiya ba. Sai dai na ji an tsaya da tuƙin, aka janyo ni daga cikin motar. Ana jana ina tafiya da ƙyar saboda igiyar da aka ɗaure mini ƙafafuwana, ga kuma galabaitar da na yi kamar a zamanin bayi. Kwance mini ido aka yi, na dinga motsa idanuwana a hankali domin tantance inda nake. Fuskar wanda na yi tozali da ita ce ta sanya mini wata irin mummunar faɗuwar gaba. Ba wai don yau na taɓa ganin fuskarsa ba, a'a. Sai dai fuskar ita ce abu na ƙarshe da na yi tozali da ita kafin shiga ta wannan hali. Cikin magiya na ce, "Ka yi mini rai Alhaji, na haɗa ka da girman Allah, ka taimake ni, ka rabu da ni na koma gida." Wani irin murmushi ya yi sannan ya ce, "Haba a dangare, duniya fa kika fito nema. Da ni da ke duk buƙatar mu ɗaya. Ni ma ita nake nema, muradinmu ya ci karo da juna. Don haka dole nawa ya cika, ba don haka ba, tabbas da kin samu duniya yadda kike so." Me zan yi maka? Me kake so a wurina? Idanuwanki da wasu sassa na jikinki domin cikar nawa muradin da dawwamar tawa duniyar. A banza kuke ganin mu da abin hannu kuke liƙe mana? Dole ki haƙura nawa muradin ya cika. Na shiga uku na lalace. Lalle ƙuda garin kwaɗayi yakan mutu. Ina ma ina da damar da zan juya hannun agogo ya koma baya. To da na mayar domin gyara kurakuran da na tafka bisa ganganci. Yanzu na tabbatar da shukar da na yi da hannuna ce ta isa girbin da dole ni zan girbe. Tun bayan kwanaki 2 da haɗuwata da wata mata a dandalin sada zumunta, na nemi nutsuwata na rasa. Wani saƙo na tarar an ajiye mini. Matar da ban san wace ce ba tana yaba kyawun da 'ya'yana suke da shi, waɗanda hotonsu ne akan DP ɗina. Mai ɗawawa nan na ji daɗin yabon da ta yi wa 'ya'yana. Ban san ta ba, ba ta san ni ba, amma na saki jiki na dinga hira da matar nan har da tura mata hotuna na. Nan ta dinga yabon irin kyawun surar da Allah ya yi mini, yabon da ko mijina rabon da ya yi min shi tun muna saurayi da budurwa. Hakan ya sanya na ƙara sakin jiki da ita, sai da muka saba sosai, sannan ta fara ce mini, ta so a ce budurwa ce ni ko bazawara, da na mori wannan kyawu da Allah ya yi mini, da ta saka na yi arziki. Nan da nan cikin rawar jiki na fara tambayar ta, ta yaya? Maimakon kai tsaye ta yi mini bayani sai ta ce mini, banda abinki Ramla, yanzu da zan tambaye ki wace riba kika tsinta a auren banda bauta da tauye haƙƙi babu. Kyakkyawa kamar ke ko gama more ƙuruciyarki baki ba, an dankwafe ki an yi miki aure. Haka aka yi min aure da ƙuruciya, daga baya na gane cutar da aka yi min. Na kashe auren na fito nake more ƙuruciyata. Kyawun surata ya zame mini jari. Yanzu haka motocin hawa na uku, ina da gidaje banda zunzurutun kuɗi a asusuna. Babu wani dogon tunani, jikina ya hau rawa, na fara yi wa wannan roman bakan nata hangen dala. Zuciyata ta kwaɗaitu da son tara duniya. Sai a lokacin nima na ga tabbas an tauye min haƙƙina. A nan take na yanke shawarar datse igiyar aurena domin a dama da ni a duniya. Don a ganina, idan ba ta hakan ba, ba ni da wata hanya da zan tara arziki a duniya. Ban yi karatu mai zurfi ba, duk da mijina yana ta ƙoƙarin na koma makaranta. Babana ba wani ba ne, haka ma mijina. Allah sarki mijina Sani. Ba shi da wani ƙarfi amma yana da zuciyar kula da ni da yaransa biyu, mace da namiji.
Rana ɗaya na burkice masa. Na dinga yi masa wasu halaye da bai san ina da su ba. Tun yana rarrashi na, yana ƙoƙarin gyara abin har ya gagare shi. Ya dangana da wurin mahaifina. Bata sauya zani ba, babu yadda iyayena ba su yi da ni ba, amma na dage na dinga yi masa sharri kala-kala. Har a ƙasa ya sanya gwiwoyinsa, shi da 'ya'yansa suna bani haƙuri kada na tafi na bar su. Amma fafur idona ya rufe, ƙishirwar cimma buri ta ci gaba da addabata. Har sai da ta kai na datse igiyar aurena. Tun bayan da na kashe aurena, na gaya wa Amira aurena ya mutu muke murna, ta dinga turo mini kuɗi. Wai na fara shiri kafin ta haɗa ni da manyan mutane da take so ta haɗa ni da su. Gaba ɗaya na wanke idona, bana ji bana gani. Iyayena suka rasa yadda za su yi da ni. Mijina kuwa bai fasa zuwa biko na da ban haƙuri ba. Amira ta dinga haɗa ni da manyan mutane masu ado da babban riga da motocin da suke ruɗar ire-irena masu sanyewa duniya hawan ƙawara. Tun ban saba ba har na saba, nan da nan na fara tara kuɗi, na gagari iyayena. Mutane da 'yan uwa suka dinga surutun yadda na sauya lokaci guda. A wannan yawon nawa na haɗu da Alhaji Hamza, mutumin da ya tasamma karya alƙadarina a yanzu. Bayan ya kashe mini kuɗaɗe, ya hilace ni na saki jiki da shi. Wata rana ya gayyace ni babban birnin tarayya. Na bi shi can, ya yi mini kyakkyawar karɓa, ya bani abin sha na sha. Tun daga nan ban sake sanin inda kaina yake ba, sai farkawa na yi na ganni a wannan ɗakin mai azabar duhu. Ban san iya adadin kwanakin da na shafe a ciki ba, saboda bana bambance dare da rana saboda duhu. Ina iya ganin haske ne kawai idan aka buɗe ƙofar aka zuro mini ɗan abincin da bai taka kara ya karya ba. Sai kuma yanzu da aka kawo ni wurin da shi ma ban san ko ina ne ba. Alhaji Hamza yake tabbatar mani da yana buƙatar wasu sassa na jikina domin ya kai wa bokansa don ci gaba da tabbatuwar tasa duniyar. Wannan shi ake kira da karen bana maganin zoman bana. Na fashe da kuka tare da dana sanin sanin Amira. Sai a yanzu nake jin na yaye wa kaina wani hijabi na martaba da mutuncin 'ya mace. Cire hijabin aure da barin gida na fito neman duniya ta hanyar da bata dace ba, ba tare da duba goben zuri'ata ba. Wani irin kuka ne ya ƙwace mini, kukan da hawaye suka gaza fita, sai tsananin tsoro da zafin zuciya. Wani irin abu mai nauyi aka saka aka daki kaina. A take hankalina ya gushe, ban sake sanin inda nake ba, sai farkawa na yi na ji ni a wani yanayi da ban san a ya zan kira shi ba. Na yi iya ƙoƙarina na buɗe idanuna, amma abu ya gagara. Na sanya hannu na shafi idon, na ji an ɗaure mini shi da wani abu. Alhaji Hamza ya raba ni da idanuwana da nonuwana duka biyun. Bayan sun cire suka yada ni a daji. Wasu matafiya ne suka tsince ni suka kira jami'an tsaro. Mahaifina kuwa ya ce ba zai karɓe ni ba, tunda na kashe aurena. Na ƙi jin maganarsa, babu ruwansa. Da ƙyar da sanya bakin hukuma ya karɓe ni. Sai dai na rayu a gidanmu kamar 'yar karere, babu kulawa, babu aure, babu kyawun da ya ruɗe ni, babu duniyar da nake hange dan na rasa komai nawa. Gashi babu kuɗin da na tara, ga kuma nakasa.
Ta gaida Nabeela Mukhtar Uba da labarin cizon yatsa wanda Aisha Adam, mazauniyar Kadawa layin Masjidul Qur'an bayan sabuwar tasha a Rijiyar Zaki da ke birnin Kano ta rubuta. To ga wasu saƙonni da muka samu kan sha'anin tsaro. Malam Muhammad Alkasim na Dabo ya ce gwamna Uba Sani, ka tashi tsaye, kada ka bari jihar ka ta koma mafi lalacewa a harkar tsaro. Sani mai lange-lange ya wurko cewa ya muna taya ɗaliban makarantar Kuriga 28 da suka samu kuɓuta daga hannun 'yan bindiga murnar samun 'yanci, da fatan Allah nuna musu sauran ɗaliban su masu samu 'yanci. Haruna Malam Haruna ya ce gaskiya matsalar tsaro akwai aiki a Najeriya, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Abdulaziz Isa Gadanya ya ce to muna addu'a Allah ya kyauta, Allah ya kyauta.
Wato Allah ya kyauta ya kuma kawo mana ƙarshen taɓarɓarewar tsaro a ƙasar mu Najeriya. To iya bakin abin da ya sauka kenan a cikin shirin, sai nan da minti 30 za mu sake dawo a cikin shirinmu na hantsi. A madadin Awal Ahmad Janyau da ya haɗa shirin da Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti. Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.